Da shi. Ba wai ka ce duk wanda ya za a ƙwace masallacinsa kuma har abada, ba mafita ba ce. Ka nuna musu abin da suka dogara da shi ƙarya suke, ba hujja ba ce. Ka kashe aƙidar, to shine za a zauna lafiya. Sai kai doka kar Muslim ya kuma shigo ma ƙasa da wannan hadisin. Ni a abin da na ƙudirce, wallahi in ta tabbata Muslim ya kara ya shi ya rubuta hadisin nan da kansa, ba zan kuma karanta Sahih Muslim ba, kuma zan yi addini ba Muslim. In dai ta tabbata shi ya rubuta, wallahi yau da za ta tabbata Muslim ne ya rubuta iyayen Annabi suna wuta da kansa, har abada ba ni ba littafin, kuma ba zan zama a kafiri ba, zan rayu a Ahlus Sunna. Mai na shirme, ina wannan hadisin? Akwai shirme da ya kai wannan hadisin? Da shi da ihu na 'yan tasha, ai gwara ihu na 'yan siyasa da wannan hadisin. Wallahi ihun 'yan siyasa, don su suna da hujjar yin ihu. Shirman banza ne da wofi. Ba wani ruwanmu da Muslim ko Muhsinu ne ka ba ma tare da shi. In ka da a ɓangaren ilimin hadisi, waye sai ka hadisin ya kafa hujja da shi? Har na ji wani shashasha dakta wai yayi digiri 3, wai ya tabbata a Sahih Muslim. Shirman banza da wofi. Kana dakta, baka san in za ka hadisi ga istilahin da za ka faɗa a yadda da shi ba. To faɗinka ya tabbata kuskure ne ba wahan kuma 'yan undergraduate.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين ونحمدك اللهم على كل حال. Yan uwa masu albarka, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan sallama, yan uwa, idan kun saurari wannan bawan Allah, wato wani raddi ne yake yi wanda yake ƙara fito mana da al'amarin nan a fili cewa babu ko shakka waɗanda suke ta faman zage-zage da faɗin maganganu iri-iri don yunƙurin kaucewa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar a hadisi ingantacce. To wannan ɗin yana ƙara fito mana abin da abin a fili cewa ɗayan biyu ne dai. Ko dai waɗanda suke kai tsaye daman fa ba su da alaƙa da Bukhari da Muslim, don zamowar aƙidar da suke tafiya a kai ba ta yadda da Bukhari da Muslim ɗin ba. Kamar irin wannan mutumin da yake magana, ya ratsa maganar sunna a maganarsa cewa zai iya yin addini ba Muslim kwata-kwata, kuma yana nan a ahli sunna. Wannan magana ko shakka babu ba haka take ba. Babu ahli sunnan da zai iya buga ƙirji ya faɗa wa Imamu Muslim irin maganar da ya faɗa a cikin wannan clip ɗin nasa. Zagi ne kai tsaye zuwa ga Imamu Muslim, wulaƙanci ne kai tsaye zuwa ga Imam Muslim. Ba na jin akwai ahli sunnan da zai iya daurewa ya wannan maganar. Don haka wannan bawan Allah gaskiya idan ma sunna yake yi, to a wannan dai lokacin ya jefar da ita domin biyan buƙatarsa, domin huce haushinsa. Yanzu ya sa rigar 'yan Shi'a ko kuma ƙur'aniyun. Magana da yake kenan. Babu ƙanshin sunna a cikin maganarsa, ba ahli sunnan da zai iya wannan maganar. Kuma wannan ɗin ya jawo min dole in ƙara gaya wa mutanen mu ahli sunna cewa wannan mazhabin da kuka ɗauka fa, magana ta Allah, ba mazhabin ku ba ne ba. Ko dai kuna ta 'yan Shi'a aiki, ko kuma waɗansu 'yan bid'ar da ba 'yan Shi'a ɗin ba, ko kuma dai ahlul ahwa, waɗansu ma'abota son zuciya kawai su kuke tayawa aiki. Domin ga irin maganganun da suke fitowa daga bakinsa. Ka ji abin da bawan Allah nan ya ce da Imam Muslim, wai abin da ya rawaito ɗin wai magana ce da bata da bambanci da hayaniyar 'yan siyasa, bata da bambanci da kowane irin tashanci tashanci. To yanzu abin tambaya a nan gurin shine, shin shi Muslim menene matsayinsa ma a cikin maganar? Ba fa shi ya faɗi magana ba. Muslim ma huwa shi ba kowa ba ne dangane da maganar face rikoda fa. Mai ɗaukowa ne Daga wajen malamansa, daga wajen malaman malamansa, ya isarwa da al'umma saƙo, amma maganar babu kalma ɗaya tasa. Saboda haka kalmar ka ta cewa tashanci ce waccan wannan maganar, wannan hadisin da shi da tashanci da hayaniyar 'yan siyasa duk ɗaya ne. To mai ruwayar hadisi shine yake da hadisi? Imamu Muslim da ya rawaito a cikin littafinsa maganarsa ce? Don haka wannan maganar in an bi ta za ta iya bayuwa zuwa ka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana. Gaskiya jama'ar annabi, mu taka a hankali akan maganar, akan al'amarin maganar nan. Kuma da kake bai sarkin musulmi shawara, ka ce dokar da ya sa ta magana ƙwace masallaci ko kuma kulle masallaci ba ita ce mafita ba. Mafita shine gaba ɗaya Muslim ɗin a daina shigowa da shi ƙasar nan. Ina gaya maka, kai ma kana faɗin wata magana ne wacce kai ka san ba za ta yiwu ba. Da kace za ka iya yin addini ba Muslim kwata-kwata, to dan zamowar mazhabar ka ta shi'anci ko ɗan ƙur'ani ko ɗan zahiriya, ɗan tatsi ne, hakan nan za ta iya yiwa a gurinka. Mu kuma muna kallon waɗannan da ba su imani da Bukhari da Muslim ba, da su waɗannan da ba su imani da kowane hadisi ba, addinin su sunansa naƙisi, ba cikakken addini suke yi ba. Don haka kai ma irin nasu za ka yi. Amma cewa za ka rayu ko kuma za ka yi rayuwar addini ba Muslim kuma kana nan a ahli sunna, wannan ƙarya ne, ba zai yiwu ba. Ba dai ahli sunna ba ya iya yin addini ba ruwayar Muslim kwata-kwata a hannunsa, ba zai yiwu ba. Iya zancen gaskiya kenan. Kuma dirarka akan Hammadu bin Salama, wannan duk wani mai ruwaya ta hadisi da zaka ɗauko, in ka je gurin malaman jarhi da ta'adili sai ka samu waɗansu sun soke shi. Wannan sokar da wasu suka yi mar baya nuna ai kwandemin ɗinsa gaba ɗaya ko ruwayarsa gaba ɗaya a ƙaurace mata. Wannan ba magana ce ta waɗanda suke mutakassisai akan hadisi ba. Sannan Anas dan Malik da ka ce shi ne ya rawaito, shi kaɗai ne ya rawaito hadisi, don haka hadisi ahad ne, ba za a yi hukunci da shi ba kai tsaye. Wannan ataka mazhabar kenan kai kai kaɗai. Amma dai malaman hadisi sun yadda da cewa hadisi dan zamowarsa ahad baya sawa a jefar da shi ko a ƙin aiki da shi. A mas'alolin addini guda 100 nawa ne aka rawaito da hadisi ahadi kuma ana nan ana ta aiki da shi? Ba sharaɗi ba ne sai hadisi ya zama mutawatiri tukuna za a aiki da shi a addini, ba gaskiya ba ne ba. Wannan kenan. Wannan yasa dan faɗakar da ƴan uwa haɗarin waɗannan maganganu naka. Na farko, ka zagi Muslim, ka ce da ruwayarsa magana ce ta banza ta ƴan tasha. Idan ka faɗawa haka, ka faɗawa mai ruwayar, ma'ana da manzon Allah kake kai tsaye. Kuma duka daga ƙarshen magana, ba matsalar Hammadu ba ne, ba matsalar Anas ba ne, ba matsalar Muslim da ya rawaito hadisi ba ne. Matsala ce ta ku, abin da ya yi muku daidai a zuciya shine ya inganta, abin da bai muku daidai ba ko Ƙur'ani ne kuna watsar da shi. Wannan ita ce zahir magana. Ko Ƙur'anin Allah idan bai muku daidai ba, bai dace da ra'ayinku ba, hanyar da shehunanku suka ɗora ku a kai ta ƙarya da tatsuniya, idan aya ce ba ta yi daidai da wannan ba, za ku watsar da ita, ku jefar da ita ko ku yi mata tawili. Idan hadisi ne, za ku yi duk yanda za ku yi ku yi masa rauni. Kawai wannan ita ce mazhabar ku, amma ba matsalar Muslim ba ce, ba matsalar Hammadu ba ce, ba matsalar Anas dan Malik ba ne. Bal inna ma dai matsalar ita ce abun bai daidai da hankalinku ba, bai daidai da ra'ayinku ba. Allah ka kiyaye mana. Bari mu gama mu karanta maganar kaɗan daga cikin magabata irin yadda suka ɗau Muslim. Shin haka ne irin yadda wannan mutumin ya ɗauka? Muslim abin da ya rawaito zai iya zama daidai da maganar 'yan tasha, ko kuwa shi ɗin son zuciyarsa ne ya ɗauko shi yau ya zo yake wannan ɓare-ɓare? Daga cikin magabata da suka yi magana akan daraja da ƙima ta Imam Muslim da Imam Bukhari, A duniyar hadisi in ka jefar da Bukhari, ka jefar da Muslim, saurawa. Wallahi gwara ka fito ka ce kana daga cikin 'yan Qur'ani zalla. Mun san ina ka dosa, mun san ina ka dosa. Amma yau kana nan kana sunna, kuma ba ruwanka da Bukhari, ba ruwanka da Muslim, ko shakka babu wannan ba zai taɓa yiwa ba. Kuma kana ɓata wa kanka lokaci ne. Kuma duniyar Ahlus sunna sun san me kake cewa, sun san waye kai. Dan haka wannan maganganun naka sun fito mana da yanayinka a fili da ire-irenku. Kenan Abdul Jabbar wanda aka ɗaure ba irinsa ba ne kaɗai, ga ire-iren ku nan, ku tsautsai ne bai hau kanku ba, kuma da yanzu kuna ɗaure ɗin wallahi. Allah ka kiyaye mu. Jama'a, Waliyullahi Dahlawi mashhuri ne daga cikin malaman hadisi, ya ce Bukhari da Muslim, al'umman musulmi sun haɗu gaba ɗaya na kudu da arewa, na gabar da yamma, akan cewa banda Ƙur'ani a sahul kutubu su ne Bukhari da Muslim. Sai ya ce kuma inna kulla man yahunu amrihima, haƙiƙa wanda di ya wulaƙanta al'amarin Bukhari da al'amarin Muslim, fa huwa mubtadi'un. Wannan ko shakka kakai dan bid'a ne, kuma muttabi'un ghayra sabilil mu'minin, wanda yake bin hanyar da ba ta mu'mine ba. Subhanallahi, kana jefar da Bukhari da Muslim, to ka sani cewa ba a hanyar mutanen Allah kake ba, ba a hanyar mu'mine kake ba, kuma ba a hanyar ahli sunna kake ba. Wallahi kana ajje mu Bukhari da Muslim, wallahi addinin ka ya zama naƙisi, ghairu tam. Ka bi hanyar da ba ta mu'mine ba. Allah ta'ala ya ce mana wa man yushaqiqir rasula, wanda duk ya sabawa manzon Allah, min ba'da ma tabayyana lahul huda, bayan shiriya ta bayyana gare shi. Shiriyan nan ta ina take bayyana gare mu? Muna samo ta ne ta hanyar Qur'ani, Bukhari, Muslim da sauran marwaita. Yau in ka tsame Bukhari da Muslim ka ce a ajiye su a gefe, wallahi baka da bambanci da kowane dan zahiriya, dan Qur'aniyun, kuma addinin ka zai zama rabi in ya kai rabin ma. Domin Qur'anin ma ba a iya fahimtar sa sai ta hanyar ruwayar waɗannan ma'abuta daraja din. Da haka Allah ta'ala ya ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ya bi hanyar da ba ta mu'minai ba, nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Za mu jibinta shi zuwa ga wanda ya jibinta al'amarinsa zuwa gare su, masu ƙaryata Qur'ani kenan, masu ƙaryata hadisi. Sannan kuma daga ƙarshe Allah ya ce za mu azabtar da shi, mu saka shi a cikin wutar jahannama. Allah ka kiyaye mu. Menene ya jawo wulaƙantar waya ta Bukhari da Muslim? In ka wulaƙanta su, ka fitar su daga addini, wallahi ka rusa addini. Wannan shine zancen gaskiya. Imam Shaukani ya faɗa a cikin Nailul Autar, Allah ta'ala ya ji kan Imam Shaukani, ya ce wa'alam, ka sani ya kai dan uwana mai saurare, kullu ma kana min al ahadith, dukkan abin da ya kasance na hadisai fi sahihaini, a Bukhari da Muslim, au ahaduhuma, ko ɗaya daga cikin su, jazal ihtijaju bihi min duni bahsin, ya halasta a kafa hujja da wannan hadisin. Ana cewa hadisi ruwa Bukhari ya rawaito shi, ana cewa hadisi Muslim ya rawaito shi, ya ce ya halatta a kafa hujja da shi in dai addinin musulunci ake yi, to ya halatta a kafa hujja da wannan hadisin ba tare da wani bincike ba. Binciken na me za ka yi? Na me binciken? Sai ya ce li'annahu maltazama, domin Bukhari da Muslim din sun lazimci masaha, abin da ya inganta. Kun gani? Sannan wa taltafitu ma fihim al'umma bil qabul, al'umma sun kalli Bukhari da Muslim akan a matsayin hadisai ne. Wannan ijma'in ahli sunna ake maka zance. Ahli sunna, ba zancen yan shi'a ko yan Qur'ani zalla muke ba, ba sa cikin zancen mu, ba sa cikin zancen mu. Wannan ina magana ahli sunna ne. Dan haka kai da kake wannan maganar, gaskiya ni abin da nake kallo a tare da kai, in ba shi an ci to akwai ƙanshi ƙanshinsa. Dan haka kar ka ɓata mana lokaci, ka shigo mana da kana shi'a, ba ruwanka da Bukhari, ba ruwanka da Muslim. Tattaunawa mu yanzu tsakanin ahli sunna take, wanda sun yi imani da Bukhari da Muslim. Wanda ya san shi dan bid'a ne, ba ruwansa da Bukhari da Muslim, ko kuma bai yarda da duk wani hadisi ba, ba ruwansa da shi sai Qur'ani.
Wannan bai kamata ya ɓata mana lokaci ya saka baki a cikin zancen mu ba. Ana maka maganar ahli sunna wanda suka yadda Bukhari masdari ne daga cikin masadir tashri', Muslim masdari ne daga cikin masadir tashri', da su muke magana. Dan haka ahli sunnan duniya sun yadda, sun yi ittifaqi akan cewa Bukhari abin dogara da shi a ibada ne, Muslim abin a dogara da shi a ibada ne. Wanda duk bai dogara da su ba ko yake ganin su ba komai ba ne ba, to ya bi hanyar da ba hanyar mumine ba. Haka ya faɗa, ya ce wa taltafit ma fihi al umma bil qabul. Al'umma gaba ɗaya ta kalli Bukhari da Muslim a matsayin abin karɓa ne. Babu wani ahli sunna da yake raddin wani hadisi daga cikin hadisan Bukhari ko Muslim. Abin da ya zo a cikin su mun yadda da shi, mun yi imani da shi, mun karɓa, mun haƙura, mun bi. Mutum na biyu kenan. Mutum na uku, Ibn Qayyim, Allah ta'ala ya ji kansa, Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ce inna ma talaqahu ahlul hadis ko talaqahu ahlul hadis wa ulama'uhu. Haƙiƙa abin da malaman hadisi, 'yan gidan, 'yan fannin, 'yan ɓangaren suka karɓe shi, malamansu suka karɓe shi, wata siriƙa suka gaskata shi. Duk hadisan da ahalul hadisi, malaman ɓangaren suka karɓa suka gaskata, ya ce wannan fa sun karɓe shi, sun gaskata shi ne, fa huwa muhassilul lil ilmi. Sun yi hakan nan ne, sun gina wannan karɓar da wannan yardar da wannan gaskatawar akan ilimi, kuma shine mufidul lil yaqin, abin da yake fa'idantar da yaqini a babin aqida. Duk abin da ya zo a cikin waɗannan hadisai mun yarda da su, mun amince, kuma yarda da amincewar an gina shi ne akan ilimi. Sai ce fala ibrata biman adahum. Amma in karɓar da su ahalus sunna, su malaman hadisi suka yi wa Bukhari da Muslim, suka yadda littattafai ne da kowane irin hadisi ya zo a ciki ana dogara da shi a babin aƙida, ana dogara da shi a babin ibada, ana dogara da su a babin mu'amala. Sai ce wannan yardar da gaskatawar an gina shi akan ilimi, ba a la'akari, ba a waiwayawa a kalli waɗanda suke adawa da waɗannan. Kaman ya waɗanda suke adawa da su, 'yan Shi'a, 'yan ƙur'aniyuna da sauransu, da mutakallimi waɗanda suke philosophers. Su wannan sun yi itimadi ne da menene yayi daidai da hankalinsu. Sun yi itimadi ne da waɗansu maganganu nasu da waɗansu nazariyat nasu. Don haka nazariyar wani tsohon philosophy da ya ji daga wajen wani za ta iya zuwa ta ci karo da ƙur'ani ma a saki ƙur'anin, ko hadisi ta sa a saki hadisin. Don haka sai ce kar ka waiwaya zuwa ga wanda suke adawa da Bukhari da Muslim ɗin na daga waɗannan irin mutanen da muke faɗa, 'yan Shi'a, ƙur'aniyun, mutakallimun da waɗansu usuliyin da sauransu. Duka waɗannan kar ka waiwaya ka kalli maganarsu. Fa innal itibara, abin da ake lura da shi fil ijma'i, a wajen ijma'i, ana magana ne akan ijma'i a kowane al'amari na addini. To ana kallon ijma'in waɗanda suke 'yan fannin, waɗanda suka yadda da fannin, ba ijma'in abokan ko ba saɓanin abokan gabansu ba. Don haka duk wani ijma'i a cikin al'amarin addini da ya shafi addini, to ana magana ne akan ijma'in 'yan fannin. Don haka ijma'i na ahlul hadis, ijma'i na wanda suka gaskata Bukhari da Muslim suka aminta da su, ijma'in su ake magana. To ijma'in su ya yadda da Bukhari da Muslim, ba ijma'in waɗanda suka saba musu ba, suke adawa da su, 'yan Shi'a, Qur'aniyuna da sauran irinsu. Don haka dan Allah malam, in dan Shi'a ne kai, kama daina saka baki a cikin wannan maganar. Amma mutumin sunna babu yanda za a iya fito ya zagi Muslim, ya ce maganar da Imam Muslim ya rawaito tashanci ne. Daga ƙarshe wannan maganar tana bayuwa zuwa zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka a taka da a hankali. Ƙarshen magana ina so in ce Sarkin Musulmi, in ya tabbata cewa kayi magana akan wannan harkar, to ka sani cewa ga fa irin mutanen da kake magana da su. Yanzu su magana suke ta ma ka haramta kawo musulun nan ƙasar, balle karantawa, balle aiki da abin da aka faɗa a ciki. Kaga wannan wata musifa ce da wani bala'i mai zaman kansa da ake kiran ka da shi akan ka kawo shi cikin al'ummar musulmi. Wallahi samun lafiyar ka shine ka tsaya akan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsayawa a bayansa, goya masa baya, amincewa da shi, wallahi shine addinin musulunci. Abin da ya wanice shi, wallahi kauce abin da ya wanice shi bala'i ne. Kaucewa abin da Bukhari da Muslim suka rawaito don son zuciyar waɗansu mutane, don a daɗaɗawa waɗansu mutane rai, wannan kuma afkawa cikin musiba ne da cikin bala'i. Don haka wannan malami, na ma manta sunan nasa, wani Somsin dai Zawa'i hakan nan, ka ji tsoron Allah, ka je ka shi ancinka. In ku kai ahli sunna ne, to ka ji tsoron Allah, ka sake kallon waye Muslim, ka sake kallon waye Bukhari, ka ji tsoron Allah, ka sani cewa addini ba a kafa shi dan abin da ranka yake so ba, kai da ire-irenka. Ba a kafa addini dan a biya muku buƙata ba. Allah ta'ala ya datar da mu, ya mana jagora. Wassalamu alaikum warahmatullah.